Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Gwamnatin tarayya ta amince da sake buɗe kan iyakar ƙasar nan da Jamhuriyar Benin ta ɓangaren Seme domin ci gaba da shigo da ababen hawa, sai dai babu ƙarin bayani game da ranar da za a buɗe kan iyakar. Shugaban sashen sufurin hanyoyi a ma'aikatar sufurin ƙasar nan, Ibrahim Musa, shi ne bayyana hakan a wani taron da ƙungiyar tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma ta ECOWAS ta shirya a tsakanin wakilan Najeriya da na Jamhuriyar Benin. Musa ya ce hakan ya biyo bayan ƙorafe-ƙorafe da masu fitan motoci ta kan iyakar Seme suka yi ta yi ne, lamarin da ya sanya ma'aikatar sufuri suka rubuta wasiƙar buƙatar buɗe kan iyakar. To a nan ma ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC ta yi kira ga gwamnatin tarayya da ta jingine shirinta na yin ƙarin kuɗin wutar lantarki da kaso 40 cikin 100 cikin wata mai zuwa. A cikin wata sanarwa da shugaban ƙungiyar Joe Ajaero ya fitar, ya ce matakin zai ƙara wa al'ummar ƙasar nan, musamman ma talakawa, wahalhalu da matsi da suke ciki. Kafafen yaɗa labaran ƙasar nan sun ruwaito hukumar kula da harkokin wutar lantarki ta ƙasa NERC na shirin ƙara kuɗin wuta daga ranar 1 ga watan Yuli mai zuwa, a wani mataki na janye tallafin da gwamnatin ƙasar nan ke biya a kan kuɗin wutar lantarkin. Kafar yaɗa labarai ta BBC ta tuntuɓi hukumar ta NERC domin jin bahasinta a kan matakin, to amma jami'in hulɗa da jama'a na hukumar Michael Folashodun ya ce ba a ba shi izinin yin magana akan batun ba. Al'ummar ƙasar nan da dama sun bayyana kaɗuwarsu akan matakin ƙarin kuɗin wutar, suna masu fargabar cewa zai haifar musu da ƙarin matsin tattalin arziki. A watan da ya gabata ne gwamnatin tarayya ta sanar da matakin janye tallafin man fetur, lamarin da ya haddasa ƙaruwar farashin man fetur da na kayan abinci a faɗin Najeriya. To dangane da wannan batu, an ƙaddamar da motocin haya na zamani masu amfani da kati a Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar nan. Kamfanin Nairaxi shine ya ƙaddamar da wannan tsari wanda zai fara aiki ne a Abuja kafin ya faɗaɗa zuwa wasu jihohin arewacin Najeriya. A halin yanzu kamfanin ya fara sufuri ta hanyoyin zamani a birnin Abuja. Shugabannin kamfanin sun bayyana cewa sun kawo waɗannan motoci ne domin nuna goyon bayansu da kuma bayar da gudunmuwarsu wajen cire tallafin man fetur da gwamnatin tarayya ta yi, wato ke yi, ta ƙoƙarin rage raɗaɗin da al'ummar ƙasar nan ke ciki sakamakon cire tallafin. To a jihar Katsina, masu ruwa da tsaki a kan harkar ilimi sun buƙaci gwamnatin tarayya da ta sake nazari a kan yiwuwar ƙara wa'adin biyan bashi ko kuma lamunin karatu ga ɗalibai domin kowane ɗan Najeriya ya amfana. Masu ruwa da tsakin sun buƙaci gwamnati da ta tsawaita wa'adin zuwa shekaru 5 a maimakon shekaru 2 da aka ƙayyade tun da fari. Daga jihar Katsina, wakilinmu Abdulrahman Umar ya haɗa mana rahoto akan hakan.
A duk Najeriya ba inda ake biyan registration.
Batun sabuwar dokar gwamnatin tarayya a kan ba da rancen Naira 500,000 ga ɗalibai ta bar baya da ƙura a Najeriya, inda masu ruwa da tsaki a jihar Katsina ke kira ga gwamnatin da ta sake nazarin dokar da idon basira kafin aiwatar da ita.
Doka ta ce sai an kawo civil servant, ma'aikacin gwamnati wanda ke level 14 and above ko director. To wani talaka kuma ke ƙauye, wanda ke karkara, shi baya da wannan ɗan uwa nashi wanda zai sa hannu, kuma in ba sa hannu ba to ba baka wannan kuɗi na loan. To suna gan cewa ya kamata irin waɗannan ƙa'idoji su kawo tarnaƙi, to a cire su ga wannan doka zai zama nan bashi za a ba 'yan makaranta, ɗalibin makaranta ya zama cikin sauƙi a same shi.
To amma akwai abubuwan da mu ba mu yarda da shi ba, kamar lokacin da aka ba da wanda za a fara biyan bashin nan, sannan kuma hanyar da za ka bi kafin ka samu wannan bashi, hanyar ta yi tsauri sosai. Wanda yake ƙauye ko wanda bai da kowa, in har bai da wanda zai tsaya mashi kenan bai da wannan damai, wannan loan ɗin ya wuce shi kenan, karatun ma ya ƙarhin shi. To in har aka sa wannan kenan, ba wai ana son a taimaka ma ɗaliban ba ne ba, masu ƙarfi ake sa a ƙara ma ƙarfi. Da wannan muke kira gwamnatin tarayya da su ƙara diba wannan doka, saboda abu ne mai kyau, amma an zo da wasu abubuwa wanda akwai shubuha a cikin su, ya controversial.
A ɗayan ɓangare kuwa, an rantsar da sabbin zaɓaɓɓun jagororin ƙungiyar ɗaliban Najeriya shiyar Arewa maso Yamma, wato Zone A. Jim kaɗan bayan shan rantsuwar kama aiki, sabon kodinetan ƙungiyar na 26 ya yi alƙawarin inganta rayuwa da walwalar ɗalibai ta kowane fanni.
Ƙoƙari mu anshi rayuwarmu ga hannunmu, mu buɗe mu kanmu ƙofofin da muke ganin za su cuce mu. Kuma wannan abun is very easy, saboda Allah ya taimake mu ga abubuwa nan da dama yanzu. Allah ya kawo su ta hanyoyin wannan intanet. Muna iya yin abubuwan da kila suna iya ba mu kuɗi ko da kwance muke a cikin gidajenmu. Ni nasiha ta gare mu a yau shine, don Allah don Annabi, mu mai da kanmu mutanen kirki, kar mu mai da kanmu ɗan kwaramniya waɗanda kwaramniya ba za ta yi mana komai ba a rayuwa.
A yayin bikin rantsar da ɗaliban, wanda ya gudana a Kwalejin Ilimin Tarayya ta Katsina, an shawarci ɗalibai su kasance jakadu na gari domin kawo sauyi a ƙasa.
Duk baiwa wadda Allah zai ma ɗan adam ko ina ke a cikin duniya ya yi muku. Sai dai idan ba ku tashi tsaye kuka yi exploiting ɗin wannan baiwar da Allah ya muku ba, duk abin da wani zai zama a duniya a san shi, za ka iya zama, za ki iya zama. Ya rage naka, ya rage naki, ka mai da hankali wajen tashi tsaye a ga cewa an cimma buri na rayuwa.
Taron ya samu halartar manyan baƙi daga jihohin Kebbi, Kano, Kaduna, Katsina, Jigawa, Sokoto da Zamfara. Daga jihar Katsina, Abdurrahman Umar, labaran Channels.
Nan kuma wata kotu a ƙasar Switzerland ta wanke 'yan sanda guda shida da aka tuhuma da laifin kashe wani ɗan Najeriya mai shekaru 39 wanda ya samu bugun zuciya a yayin da suka danne shi a ƙasa a yunkurin kama shi. Alƙalan kotun sun ce ba za a iya tabbatar da cewa Mike Ben Peter ya mutu ne sakamakon matakin da 'yan sanda suka ɗauka ba. Lokacin da aka bayyana hukuncin, an yi ta ihun abin kunya a harabar kotun a yayin da wasu ke zanga-zanga a waje. Lauyoyin iyalan Mr. Peter sun yi zargin cewa 'yan sanda sun yi amfani da ƙarfi fiye da kima a lokacin da aka kama shi. Masu zanga-zangar dai sun ce batun na da yanayi irin na kisan George Floyd a Amurka a cikin shekarar 2020. Tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce ko a jikinsa game da matakin da gwamnatin jihar ta ɗauka na ci gaba da binciken bidiyon dala wanda ake zargin an nuna shi yana karɓar rashawa. Ita dai gwamnatin Kano, ta bakin shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Muhuyi Magaji Rimin Gado, wanda aka mayar akan kujerarsa bayan gwamnatin Kanan ta tuɓe shi, za a dawo da binciken da aka fara tun da fari tun lokacin da bidiyon dala ya ɓulla. Ya ce baya ga bidiyon dala ma akwai wasu zarge-zargen da ake yi wa gwamnatin ta Ganduje da ta gabata na yin wadaƙa da baitulmalin jihar, musamman ma kuɗaɗen ƙananan hukumomi da maganar kwangiloli da kuɗaɗen haraji. Sai dai tsohon kwamishinan yaɗa labarai na jihar Muhammadu Garba, wanda na hannun daman tsohon gwamnan Kanan Abdullahi Umar Ganduje ne, ya ce wannan abu baya ɗaga masa hankali ko kaɗan. A cewar Malam Muhammadu Garba, magana ce ta kotu, kuma shi Muhuyi a matsayinsa na lauya ya fi kowa sanin me ya kamata a yi. Mun zuba ido mu ga abin da za su yi. Idan yana da dama ya binciki maganar da take gaban kotu, to ya fi kowa sani. Idan ma ba shi da damar, ya fi kowa sani. To nan kuma hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta ce 'yan ta'adda na shirin kai hare-hare a wuraren ibada da wuraren wasannin yara a lokutan bukukuwan babbar sallah a ƙasar nan. A cikin wata sanarwa da hukumar ta fitar a shafinta na Twitter, ta shawarci masu kula da wuraren da al'umma ke zuwa, ciki har da kasuwanni da manyan kantuna, da su riƙa lura da kai koman jama'a. Hukumar ta yi kuma kira ga jama'ar da su kai rahoton duk wani abu da suke ganin ba su amince da shi ba zuwa ga jami'an tsaro. Ya ce a wani samaman haɗin gwiwa da jami'an hukumar suka kai tare da sauran jami'an tsaro, sun kwato abubuwan fashewa daga hannun wasu 'yan ta'addar. Mr. Afunayen ya ce sun samu nasarar kama wani mai safarar makamai a lokacin wani samame a kan babbar hanyar Abuja zuwa Keffi. Haka kuma sanarwar ta ce hukumar za ta ci gaba da aiki tare da sauran jami'an tsaro domin fatattakar ayyukan 'yan ta'adda a faɗin tarayyar ƙasar nan. To dangane da wannan batu na tsaro, hukumomi a jihar Plateau da ke tsakiyar Najeriya sun ce jami'an tsaro na neman 'yan bindigar da suka kai hare-hare akan wasu garuruwa guda biyu tare da kashe akalla mutane 15 a jihar.
Rahotanni na cewa 'yan bindigar sun kashe wasu manoma shida a yankin Riyom, a yayin da wasu 10 suka rasa rayukansu a yankin Mangu a ranar Talata. Maharan dai sun kaddamar da hari ne akan garuruwan guda biyu, inda suka kashe mutane tare da cinna wuta akan gidaje masu yawa. Mai magana da yawun gwamnan jihar, Mr. Gen Bere, ya shaidawa BBC cewa an shirya tawagar jami'an tsaro da ta ƙunshi sojoji da 'yan sanda domin kare garuruwa tare da farauto maharan. Ya kara da cewa gwamnan jihar ya gaji irin waɗannan hare-hare ne daga tsohuwar gwamnatin jihar. Gwamna na ganawa da shugabannin tsaro da jagororin al'umma domin magance matsalar da ake ciki da kuma maido da zaman lafiya a faɗin jihar Plateau, a cewarsa. Mr. Bere ya ce gwamnatin jihar bata kai ga gano waɗanda ke kai hare-haren ba. Sai dai kafofin yada labaran ƙasar nan na ruwaito cewa hare-haren ramuwar gayya ne tsakanin makiyaya da manoma ke yawan haddasa irin waɗannan kashe-kashe a jihar. Rahotanni na cewa kusan mutane 200 ne suka mutu tun watan Mayu a rikice-rikice masu alaƙa da manoma da makiyaya. To nan ma 'yan bindiga sun kashe mutane uku tare da sace wasu da dama a wani hari da suka kai a garin Sabon Layi a ƙaramar hukumar Birnin Gwarin jihar Kaduna. Shugaban ƙungiyar cigaban masarautar Birnin Gwari, Usman Kasai, wanda ya tabbatar da kai harin, ya ce yanzu haka suna ƙoƙarin tantance yawan adadin mutanen da aka yi garkuwa da su zuwa cikin daji. Rahotanni dai sun ce 'yan bindigar sun farwa ƙauyen ne a ranar Alhamis, inda suka riƙa harbin kan mai uwa da wabi, lamarin da ya haddasa mutuwar mutane uku. Jihar Kaduna, wacce ke a shiyar arewacin ƙasar nan, na ɗaya daga cikin jihohin da ke fama da hare-haren 'yan bindiga waɗanda ke garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa. Yawaitar garkuwa da mutane da hare-haren 'yan fashin daji a yankin arewa maso yammacin Najeriya na ɗaya daga cikin ƙalubalen tsaro da ya daɗe yana ciwa ƙasar nan tuwo a ƙwarya. Baya ga rikicin Boko Haram da ya yi sanadiyar mutuwar akalla mutane 40,000 a yankin Arewa maso gabashin Najeriya tun shekarar 2019, ga kuma ayyukan 'yan bindiga a yankin kudu maso gabashin Najeriya waɗanda ke kaiwa jami'an tsaro hare-hare. To nan ma rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta kama wasu mutum biyu a bisa zarginsu da kwacewa mutane katin cire kuɗi na ATM. A cikin wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar, SP Muhammad Jalige, ya fitar, ya ce rundunar ta kama mutanen ne bayan samun rahoto daga wata mata da aka ƙwace wa katinta na ATM. Matar ta bayar da rahoton cewa a lokacin da ta je banki domin cire kuɗi, sai wani mutum ya zo da nufin taimaka mata, daga nan ya musanya mata katin nata. Mintuna bayan haka sai aka tura wa matar saƙon cire kuɗi har naira 400,000 daga asusun ajiyar bankin nata. Sanarwar ta ce bayan zurfafa bincike ne jami'an sashen tattara bayanan sirri suka kama wasu mutane biyu masu suna Paul Agu Daniel da Mike Oga, kuma dukkaninsu sun amsa laifin da ake tuhumarsu da shi. Binciken jami'an tsaron ya kuma gano cewa mutanen biyu sun sace wani mutum kuɗi da ya kai naira 948,000 ta hanyar amfani da katinsa da bankin Fidelity da suka sace. 'Yan sanda sun ce a halin yanzu mutanen biyu na hannunsu domin ci gaba da gudanar da bincike. Sanarwar ta kuma ce kwamishinan 'yan sandan jihar ya yaba wa jami'an tsaron sashen tattara bayanan sirri akan kama mutanen. Sannan kuma shirin namu zai dakata, albashi bayan mu daga takaitaccen hutu za ku je mu da ƙarin wasu labaran. Ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa hukumar kula da basussuka ta Najeriya, DMO, ta ce akwai yiwuwar cewa kaso 1 bisa 3 na arzikin Najeriya nan bashi ne. Ku biyo mu a sashen labaran tattalin arziki da kasuwanci domin jin wannan da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com, ko kuma ku lalube mu a sashen sada zumunta, wato shafin sada zumunta na YouTube, ta hanyar amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan waɗannan wayoyi na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke.
Da zarar kun sauke wannan manhaja, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta. Nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora, inda ofishin kula da basussuka na Najeriya DMO ya gargaɗi gwamnatin tarayya game da karɓo ƙarin bashi, inda ya bayyana cewa kaso 73.5% na kuɗaɗen shigar ƙasar nan a bana za a yi amfani da su ne wajen biyan bashi. Ofishin kula da basussukan ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa bashin da ake bin Najeriya na iya kaiwa kaso 37.1 na jimillar arzikin da take samu daga abin da ta sarrafa a cikin gida, wato GDP, a bana, daga kaso 23 cikin 100 da aka samu a ƙarshen shekarar 2022. Ofishin ya danganta hasashen da aka yi na hauhawar bashin da sabbin basussuka da aka ciyo daga ƙasashen ƙetare da kuma waɗanda aka karɓo daga Babban Bankin Najeriya. A watan jiya, Majalisar Dokokin ƙasar nan ta amince da wasu maƙudan kuɗi da suka kai naira tiriliyan 22 da biliyan 700, kwatankwacin dala biliyan 50, daga Babban Bankin ƙasar nan, kwanaki 30 kafin ƙarewar wa'adin gwamnatin Buhari, da nufin ƙara kasafin kuɗi da kuma aiwatar da ayyukan raya ƙasa. Jimillar bashin da ake bin Najeriya ya kai dala biliyan 103, kwatankwacin naira tiriliyan 46, ya zuwa watan Disamba shekarar 2022. Sabon shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na fama da matsalar bashi da ƙarancin bunƙasar tattalin arziki da hauhawar farashi da kuma tsadar rayuwa, amma yana fatan yin sauye-sauyen da za su daidaita tattalin arzikin ƙasar nan. A nan kuma, 'yan majalisar dokokin ƙasar Kenya sun kaɗa ƙuri'ar amincewa da ninka harajin da ake ɗorawa akan kuɗin man fetur zuwa kaso 16 cikin 100, lamarin da ka iya janyo hauhawar kayan masarufi. 'Yan majalisar dokokin jam'iyya mai mulki ne suka jagoranci kaɗa ƙuri'ar a ranar Laraba akan ƙudurin, inda mutane 184 suka amince da batun a cikin sabon ƙudurin kuɗi, a yayin da 'yan majalisu 88 suka nuna adawa da shi. Gwamnatin na neman hanyoyin tara kusan shilin biliyan 50, kwatankwacin dala miliyan 356 na Kenya daga ƙarin haraji, inda ta ce hakan shine mafi dacewa a yunkurin ƙasar na rage nauyin bashin da ya rataya a wuyanta. Sai dai jagoran 'yan adawa a majalisar dokokin ya ce matakin zai zama tamkar mugunta ga al'ummar Kenya, ya kuma bayyana matakin ci gaba da batun harajin man fetur a matsayin rana mafi ban takaici a tarihin ƙasar Kenya. A wannan makon ne dai majalisar dokokin Kenya ta yi ta nazari akan wasu tanade-tanade da ke cikin ƙudurin dokar kuɗin wanda ke fuskantar adawa, tare da tafka muhawara kafin kaɗa ƙuri'a akan gyare-gyare. Bayan harajin man fetur, wasu ƙudurorin da ke janyo cece-kuce sun haɗar da harajin asusun gidaje da duk ma'aikatan da ke karɓar albashi za su biya, da kuma ƙarin haraji akan mutanen da ke da tasiri a shafukan sada zumunta. Daga fannin labaran ƙetare kuma, masu zanga-zangar da ke buƙata a cire haraji akan audugar mata a ƙasar Ghana sun yi yunƙurin kutsawa majalisar dokokin ƙasar a ranar Alhamis. Jami'an tsaro sun tsayar da masu zanga-zangar waɗanda ke sanye da jajayen tufafi, riƙe da allunan da ke ɗauke da saƙonnin buƙatar cire haraji akan audugar matar, inda aka tara su a ƙofar shiga majalisar dokokin. Mutanen waɗanda ke rera waƙoƙin nuna buƙatar yin al'adar mu cikin nutsuwa, a cire haraji akan audugar mata, sun dakatar da zaman majalisar na ɗan wani lokaci. Masu zanga-zangar sun ce suna buƙatar gwamnati ta cire haraje-harajen da ake sanya wa audugar, lamarin da ke haddasa tsadarta a ƙasar. Masu rajin kare mata a ƙasar sun ce tsadar audugar na haifar da rashin zuwa makaranta ga 'yan mata, tare da ƙara ta'azzara rashin tsafta ga talakawan da ke zaune a yankunan karkara. To sai dai ƙungiyar masana'antun ƙasar AGI ta gargaɗi gwamnatin ƙasar da kada ta cire harajin, tana mai nuni da cewa cire harajin akan shigo da audugar zai ƙara wa masana'antun cikin gida ƙwarin gwiwa wajen sarrafa audugar. Hukumar da ke kula da haraji ta ƙasar ta ce ana ɗaukar audugar mata a matsayin abubuwan da aka sarrafa, domin haka ne ake ɗora mata haraji.
To daga Ghana sai Amurka, inda 'yan majalisun jam'iyyar Republican a Majalisar Wakilan Amurka suka kada kuri'ar amincewa da fara yunkurin tsige shugaban ƙasar Joe Biden a wani yanayi da zai zafafa siyasar ƙasar kafin zaɓe mai zuwa. 'Yan majalisun, waɗanda suke da rinjaye a Majalisar Wakilan, na zargin Shugaba Biden da amfani da ƙarfin mulki ta hanyar da bata kamata ba da saba ka'idar aiki, inda suka gabatar wa kwamitin shari'a da na tsaron cikin gida aniyarsu. 'Yan jam'iyyar ta Republican na zargin shugaban ƙasar da ƙin kare kan iyakokin ƙasar ga baƙi 'yanci rani, abin da ya ba su damar kwarara zuwa cikin Amurka da kuma baiwa 'yan ƙasashen waje da masu aikata laifi damar iko da kan iyakar ƙasar da Mexico. 'Yan jam'iyyar Democrat sun bayyana shirin a matsayin yunkurin kawar da hankalin jama'a daga shari'ar da ake yi wa tsohon shugaban ƙasar Donald Trump, wanda ke fuskantar tuhume-tuhume sama da 70 da suka hada da halasta kuɗaɗen haramun da gazawa wajen ɓoye asirin gwamnati da kuma ƙin mutunta shari'a. To daga fagen wasanni kuma, hukumar ƙwallon ƙafa ta Turai UEFA ta dakatar da kociyar Roma Jose Mourinho daga wasanni huɗu. Hakan da ya biyo bayan kalubalantar alkalin wasa Anthony Taylor da ya yi a wasan ƙarshe na gasar Europa League. Lamarin ya faru ne a filin ajiye motoci bayan tashi daga karawar, inda Mourinho mai shekaru 60 ya riƙa furta kalaman cewa Taylor ya yi kuskure da yawa a fafatawar. Tun ana buga wasan a Budapest, Taylor ya baiwa kociyan ɗan ƙasar Portugal katin gargaɗi, inda Sevilla ta lashe kofin a bugun fenalti bayan da suka tashi ci 1-1 kunnen doki. An hukunta kociyan ne bisa faɗar kalaman da ba su dace ba, an kuma tuhumi ƙungiyoyin biyu, Roma da Sevilla, da laifin kasa tsawatarwa magoya bayansu a lokacin karawar. Ɗan wasan gaba na Liverpool Mohamed Salah shine tauraro na gaba da gasar Saudiyya ke harin janyewa bayan zuwan Karim Benzema da N'Golo Kante, a cewar jaridar nan ta 442. Real Madrid na sanya idanu akan matashin ɗan wasan Fenerbahce Arda Guler mai shekaru 18, wanda ake wa lakabi da Messin Turkiyya, inji jaridar Mail. Messi ya gaya wa Kylian Mbappe cewa ya kamata ya nemi wata ƙungiyar da zai ci kofuna, a cewar jaridar Defensa Central. Wakilin Jurgen Klopp ya kawar da yiwuwar tafiyar kociyan na Liverpool domin maye gurbin Hansi Flick a matsayin mai horar da tawagar Jamus, inji jaridar Mirror. AC Milan na fatan yin galaba a kan manyan abokan hamayyarsu Inter Milan a wajen sayen Romelu Lukaku, duk da cewa ɗan wasan na Belgium ya yi kakar da ta gabata ne a Inter a matsayin aro, inji Gazzetta dello Sport. Manchester United ta cimma matsaya da Chelsea a kan cinikin Mason Mount, inda suke dab da kammala ciniki a kan fam miliyan 60, inji jaridar Mirror, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.